Gidauniyar Charity Foundation ta yi rabon tallafin kayan sallah da kayan abinci ga marasa galihu da yara ƙanana a unguwar Nainawa, Famfomari da unguwar Gwange da ke birnin Damaturun jihar Yobe. Galibi dai waɗanda suka samu tallafin masu riƙe da marayu ne da marasa galihu, inda daga cikinsu suka samu tallafin atamfofi, kayan abinci wajen gudanar da bukukuwan sallah tare da yaransu. Wakilin Ibrahim Mustapha daga Yobe na ɗauke da cikakken rahoton.
Gidauniyar Charity Foundation ta yi rabon tallafi ga marasa galihu da yara ƙanana a unguwannin Nainawa, Mari da ma unguwar Gwange da ke birnin Damaturu. Wannan tallafi na zuwa ne a daidai lokacin azumin watan Ramadana, lokacin da marasa galihu cikin al'umma ke neman taimako daga hukumomi daban-daban. Galibi dai waɗanda suka samu tallafi masu riƙe da marayu ne da marasa galihu, inda daga cikinsu suka samu tallafin atumfofi, kayan abinci wajen gudanar da bukukuwan sallah tare da yaransu. Mai shiga tsakani wajen rabawa marayu tallafi a gidauniyar Charity Foundation, Fatima Nasiru, ta bayyana cewa gidauniyarsu suna ba da dukkan wasu tallafi da ake buƙata ba ma ga marayu ko waɗanda suka rasa mazajensu ba, har masu aure tallafin na isowa gare su. Iyaye da dama sun shiga farin ciki da murna kasancewar samun tallafi daga wannan gidauniya, inda suka bayyana za su gudanar da hidimar sallarsu cikin kwanciyar hankali tare da walwala da yaransu. Ibrahim Mustapha, Tozali TV, daga Damaturu.